Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in. Sayyidina wa nabiyyina wa habibi qulubina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim al-Mustafa Muhammad wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna bayani ne akan abin da ya shafi i'tikafi da hukunce-hukuncensa. A shirin da ya gabata mun tsaya ne akan yadda asalin i'tikafi yake mustahabbi, amma kuma saboda wasu abubuwa i'tikafi yana iya zama wajibi, wanda waɗannan mun yi bayaninsu. Yanzu abin da za mu yi bayani a kansa shine zamanul i'tikaf, yaushe ne ake yin i'tikafin nan? Ma'ana, idan mutum yana so ya yi i'tikafi, yaushe zai fara yin i'tikafin nan? Saboda haka sannan kuma kwana nawa zai yana i'tikafin nan? Ma'ana, shin idan mutum ya zo zai iya zuwa kawai ya shiga masallaci kwana ɗaya sai ya ce ya yi itikafi, ko kuma iya kwanakin da ya ga dama ya ce ya yi itikafi, ko kuma akwai wasu ƙayyadaddun kwanaki, kuma akwai wani ayyanannen lokaci da dole sai ka fara daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza? Amsar ita ce na'am, shi itikafin nan yana da ayyanannun kwanuka, sannan kuma yana da ayyanannen lokacin da ake farawa kamar yadda yake da ayyanannen lokacin da za a kare. Alal misali, mun yi bayani cewa shi itikafi shine almakthu fil masjidi bi shartil ibadati aw ta'abbudan, mutum ya zauna a cikin masallaci da nufin yin ibada ko kuma don ya yi ibada, wannan kuma ibadar ta kasance ƙurbatan ilallahi, don neman kusanci ga Allah. To kwanakin da za a yi, aka ce to kuma kada ya ƙasa da kwana 3. Ma'ana, mafi ƙarancin kwanakin da za ka yi a cikin masallaci don yin itikafi shine kada ya ƙasa da kwana 3. Don haka za ka iya yin kwana 3, amma shin za ka iya wuce kwana 3 ko ba za ka iya wuce kwana 3 ba? Ko kuma shin ya halatta ka yi itikafi na sama da kwana 3, ko kuwa shin akwai wasu kwanaki da aka ƙayyade aka ce kuma kada ya sama da waɗannan kwanakin? Amsa ita ce, dangane da mafi yawancin kwanakin itikafi babu adadi, amma shine akwai wasu ƙa'idoji kuma. Ƙa'ida ta farko shine cewa idan kai kwana 3, tunda bai halatta kai itikafin ƙasa da kwana 3 ba, to shikenan sai kaga cewa yanzu bayan kwana 3 kana so ka ƙara, to dole kwana uku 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 za ka ringa ƙara. Ma'ana, yanzu ka yi kwana 3 sai kake so ka ƙara wasu kwanakin, to sai ka ƙara kwana 3. Bayan kwana 3, shida kenan, sai kake so ka ƙara wasu kwanakin, to sai ka ƙara kwana 3, tara kenan. Bayan ka yi kwana tara nan kana so ka ƙara wasu kwana 3, sai ka ƙara wasu kwana ukun su zama kwana 12. Haka haka ake so mutum ya tafi da itikafinsa, ya ringa ƙara kwana uku uku. Aka ce kai, idan mutum ya yi kwana 3 yana itikafi sai ya ƙara kwana 2, to wajibi ne ya cikasa kwana na shida. Idan mutum ya yi kwana 6, ya yi na bakwai, ya yi na takwas yana itikafi, to wajibi ya ƙara kwana na tara. Ma'ana, duk lokacin da mutum ya ƙara kwana 2 akan itikafin da ya gabata, to wajibi ya cike kwana na uku. Wannan ita ce ka'ida ta farko. Sannan yaushe ne zan fara itikafin nan? Ma'ana, kawai zan zo in shiga masallaci da rana ne, ko zan zo in shiga masallaci da yamma ne, ko zan zo in shiga masallaci da safe ne da nufin na fara itikafi? A fatawa ta Sayyid Ali Khamenei hafizahullah da ma da yawa daga cikin malamai shine cewa lokacin fara itikafin nan shine lokacin ketowar alfijir, lokacin hudowar alfijir. Ma'ana, idan mutum ya shiga cikin masallaci da daddare ya zauna, to lokacin fara itikafin nan shine lokacin da alfijir zai keto. Don haka idan alfijir ya keto na ainihin wannan ranar, to wunin wannan ranar Zai ƙare ne zuwa maghrib. Akwai bambanci tsakanin maghrib da gurub. Gurub shine lokacin da rana ake cewa rana ta faɗi, wanda amma za mu ga daga gabas akwai abin da ake ce masa alshafaq, alhumratul mashriqiyya, wannan jan haske da yake bayyana a gabas bayan rana ta faɗi a yamma. Wannan shine gurub. Amma shi kuma maghrib shine bayan wannan zahabul humral mashriqiyya din. Idan wannan jan haske na gabas ya tafi, to shi kenan yanzu shine maghrib. To malamai suka ce a wunin yana karewa ne a lokacin maghrib, duk da yake akwai waɗanda suka ce kuma lokacin gurub ne. Wannan kuma yana daga cikin bambancin fatawoyi da aka samu akan cewa wai yaushe ne lokacin iftar, wato bayan mutum ya ɗau azumi, shi ma yana da alaƙa da wannan. Amma yanzu a magana ta itikafi shine cewa idan maghrib ta yi, shine yanzu wuni ya ƙare. Saboda haka waɗannan kwanaki ukun aka ce za ka yi kwana biyu ne, wuni uku da kuma dare biyu. Ma'ana yau alfijir ya keto maka har zuwa magrib, ai wuni ɗaya kenan, ga darensa yana ciki, ɗaya kenan. Washe gari alfijir ya keto an kai har magariba, wuni biyu kenan, ga darensa yana ciki. To washe gari na uku kenan, idan alfijir ya keto wa mutum har ya kai magariba, to shi kenan yanzu ya gama itikafi, ba sai ya cika wannan dare na uku ba. Wannan su ne ka'idar kwanaki uku ɗin yadda ake lissafa su a waɗannan kwanaki itikafi. Don haka anan yanzu mun ga yaushe ake fara itikafi. Ana fara shi ne daga ketowar alfijir, wuni uku da dare biyu. Waɗanne kwanaki ne mafi ƙaranci na itikafi? Su ne kwanaki uku a bisa wannan lissafin. Menene mafi yawan kwanakin itikafi? Shine duk lokacin da mutum ya ƙara kwana biyu, to wajibi ya cika sana uku. Idan kuma tun farko ne yake son ya ƙara itikafin, to shi kenan kwana uku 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 zai ƙara, zai ringa ɗorawa. Wannan kenan. Sannan akwai wata mas'ala a nan tana da muhimmanci. Wannan mas'alar kuwa shine yanzu idan mutum yana so ya itikafi, sai ya zamanto cewa ya yi bakance zai yi itikafi. Itikafin nan kuma, kamar yadda za mu faɗa a nan gaba, ba a yin sa sai da azumi. To shin ya halatta mutum ya bakancen zai yi itikafi kuma sai ya yi itikafin a watan Ramadan, bisa la'akari da cewa shi fa watan Ramadan ai daman wajibi ne kai azumi, ko kana itikafi ko baka itikafi? Idan kuma kai bakancan za ka yi azumi, za ka yi itikafi, to itikafin nan ko ba a watan Ramadana ba ne, ai duk inda ka je, duk watan da ka je kai itikafin nan, to wajibi ne kai azumi a ciki. To sai malamai suka ce, to wai shin ya halatta mutum ya yi bakancan zai yi itikafi kuma sai ya zo ya yi shi a watan Ramadana, bisa la'akari da cewa watan Ramadana yana da azumin sa nasa na kansa? To a nan malamai suka ce to eh, wasu malaman daga ciki suka ce eh, mutum zai iya yin bakancen yin itikafi kuma itikafin nan ya yi shi a cikin watan Ramadan, sai dai idan daman bakancen da ya yi, ya yi bakance ne cewa zai yi itikafi amma ba a cikin watan Ramadana ba. A nan tun da itikafinsa ya ƙayyade shi da cewa ba zai a watan Ramadana ba, na haka in yi a watan Ramadana bai yi wannan bakancen, bai cika wannan bakance da ya yi ba. Abu na gaba, za mu yi magana kan sharuɗa na mai yin itikafi da kuma sharuɗan shi kansa itikafi. Wanda zai itikafi, na farko aka ce ba sharaɗi ba ne ya zama baligi. Ma'ana idan yaro mumayyiz ne. Mumayyiz, me ake nufi da mumayyiz? Wasu suka ce ai abinda ake nufi da mumayyiz shine yaron da yakan iya bambance daidai da rashin daidai a bisa al'ada da bisa isti'dadi nasa, wanda kuma bai kai shekarun balaga ba, bai balaga ba.
Idan ya zama yaro ya kai wannan yanayi ɗin, yakan gane daidai da rashin daidai, suka ce mumayyiz ne. Sai aka ce to wannan yaron yana ya fahimci, za a iya gaya masa ai itikafi, ai gashi ana yin kaza, ana yin kaza, kuma yakan iya fahimta. To wannan yaron yana iya yin itikafi. Saboda haka balaga ba sharaɗi ba ne na ingancin itikafi. Haka ne. To da haka sharaɗi na ɗaya a ciki shine aka ce al'aqlu ko kuma salamatul aqli, mutum ya zama yana da hankali. Don haka mahaukaci wanda ba shi da hankali, itikafinsa bai inganta ba. Saboda haka bai inganta gare shi ga itikafi ba. Sharaɗi na biyu, akwai waɗanda sun sharɗanta al'islam, cewa wanda zai itikafin nan ya zama musulmi. Wasu kuma suka ce al'iman, amma a nan za mu bar shi a wannan maganar al'islam, domin al'islam ɗin nan, kamar yadda muka sani, ayyuka na ibada, abin da ya shafi sallah, abin da ya shafi azumi, abin da ya shafi irin waɗannan ayyuka, ayyuka na ibada, aiki ne waɗanda aka shar ayyuka ne waɗanda aka sharɗanta niyya a cikinsu. Wannan niyya ɗin ma'ana qasdul qurbati ilallahi, neman kusanci zuwa ga Allah. Mutumin kwa da bai musulunta ba, bai yadda la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi ba, to ba zai iya yin niyya ta kusanta zuwa ga Allah ba. Saboda haka a nan aka ce to ko da ma ya yi itikafi, itikafin nasa bai inganta ba. Don haka a nan sai wasu malaman suka ce na'am, wanda ba musulmi ba idan ya yi itikafin nasa, itikafin bai inganta ba, ba zai samu lada a cikin wannan itikafin ba, domin sharaɗin samun lada na irin waɗannan ayyuka na ibada shine mutum ya zama musulmi. Amma wasu malaman, na'am, ba su kawo wannan sharaɗin ba, amma dai sharaɗi ne wanda yake am ne a cikin da yawa daga cikin abin da ya shafi ibadu. Sannan akwai kuma sharaɗi na gaba, shine sharaɗi na ya zama cewa shi i'tikafin nan wato an yi shi bi qasdil qurba, nufin kusanci ga Allah. Domin idan itikafi mutum ya yi shi, mutum ya yi itikafi ba da nufin ƙurba ilallahi ba, ba da nufin kusanci zuwa ga Allah ba, wannan itikafin nasa ya zama ɓatacce, musamman idan ya saka riya, ya zo ya itikafin nan don ya nuna kansa, don a gane cewa a wannan ai wani mai ibada ne, don a ce kai wane bawan Allah ne, don a ringa ganin cewa kai wane yana da bauta, kullum shine ibada, kullum azumi, kwana sallah. To idan ya zamanto don wannan manufa ya itikafi, wannan itikafin nasa bai inganta ba. Sharaɗi na uku kuma, ko in ce sharaɗi na huɗu, shine ya zama mutum zai iya yin azumi, domin duk itikafi ba a yin sa sai da azumi. Idan mutum ba zai iya yin azumi ba, to itikafi ba zai inganta a gare shi ba. Za mu ɗan dakata a nan, mu ɗan tafi takaitaccen hutu, in mun dawo za mu ɗora. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan takaitaccen hutu, inda muka yi bayani akan cewa daga cikin sharuɗan mai itikafi ya zama mai hankali, sannan ya zama musulmi, sannan kuma ya zamanto zai iya yin azumi, domin wanda ba zai iya yin azumi ba, itikafi ba zai inganta gare shi ba. Wannan sharuɗa uku a tattare kenan, kafin mu zo mai bayanin su a tafsili. Akwai kuma sharuɗan shi kansa itikafin. Shi itikafin nan yana da sharaɗi shi ma. Sharuɗan nan yana da wasu sharuɗa. Sharuɗan nan su ne: na farko, ikmalul adad, cika adadi, domin ba zai yiwu mutum ya adadi ya yi itikafi ƙasa da kwana 3 ba, kamar yadda muka yi wannan abun, muka yi bayani akan wannan mas'ala a baya. Sharaɗi na biyu, sannan shi itikafin nan ba ko ina ake yin sa ba. Mutum ba zai ce duk inda ya ga dama zai je itikafi, bai kulle kansa a cikin gida ko a wani ɗaki ya ce ana magana ce ai itikafi yake. Wannan itikafin bai yiwu ba, domin daga cikin sharuɗan itikafi sai ya zamanto a cikin masallaci. Wannan masallaci kuma da ake magana shine asalin gurin da ya wajaba a itikafi a cikinsa. Su ne gurare guda nawa? Su ne masallatai guda huɗu: da masallacin Allah subhanahu wa ta'ala, almasjidul haram, Da kuma masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, almasjidun Nabawi. Na uku kuma Masjidul Kufa, masallacin Kufa. Sai na huɗu kuma Masjidul Basra, masallacin Basra. Wasu riwayoyin suka ce ai masallacin da ake itikafi a cikinsa shine masallacin da Annabi ko imami ma'asumi suka yi sallah a cikinsa. Amma abin da malamai fuqaha'u suke bayani a kai shine asalin waɗannan masallatai guda huɗu su ne masallatan da suke na yin itikafi na asali, waɗanda an kai itikafi a cikinsu su ne asalin masallatan da aka yi itikafi. To yanzu tambaya, masallacin nan ba kowa ne zai iya zuwa Maka ba, ba kowa ne zai iya zuwa Madina ba, ba kowa ne zai iya zuwa Kufa da Basra ya je ya yi menene, ya yi itikafi a wannan masallatai ba. Saboda haka yanzu shikenan ba za a iya yin itikafi ba. To da yawa daga cikin malamai sai suka ce ai ya halatta ga mutum ya yi itikafi a almasjidul jami'u. Menene almasjidul jami'u? Shi ma malamai suna da tafsirai iri-iri a kansa, amma a kulasance a irin tafsirin da Sayyid Ali Khamenei ya yi wa almasjidul jami'u shine masallacin da bai keɓanta ga wasu mutane ba, bai keɓanta da wata ƙabila ba, bai keɓanta da wasu nau'i na mutane ba. Masallaci ne open, buɗaɗɗe, maftuh amamal jami'. Masallaci ne wanda yake buɗaɗɗe ga kowa, kowa zai iya zuwa wannan masallaci ya yi sallah a cikinsa. Ya ce wannan shi ake nufi almasjidul jami'u. Don haka a fatawar waɗanda suka ce sai a almasjidul jami'u za a yi itikafi, to saboda haka za a iya yin itikafi a waɗannan masallatan, amma suka ce raja'an, da fata, dan ne da fata, bi talabil menene, ya zamanto cewa an yi shi ne raja'an. Wato raja'i ɗin nan da fatan cewa an ya kuna matsaluban wa an ya kuna muthaban alaihi, da fatan cewa wannan itikafin da muka yi a wannan masallaci, duk da wannan masallaci baya ɗaya daga cikin waɗancan masallatai huɗu na asali, to muna fatan wannan abin da muka yi ya zama cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya karɓa kuma zai ba mu lada a kansa. Aka ce idan kai da wannan niyya ɗin, to wannan itikafin naka ana sa ran insha Allahu ta'ala ka samu lada a cikinsa. Wannan kenan. Sannan amma shi Sayyid Ali Khamenei hafizahullah yana da wata tasa mahangar cewa ai in dai masallaci kamar masallatai daban-daban ana iya yin i'tikafi a cikin waɗannan guraren, amma da wancan nufi ɗin bi ƙasidin raja, da nufin fatan a karɓi wannan aikin, da nufin fatan ya zama matsalub ne, abu ne da aka ce a yi hakan kuma za a ba da lada a kansa. Saboda haka wannan itikafi kamar yadda muka gani shine cewa idan aka riga aka yi wannan itikafi a wannan masallaci, to shikenan insha Allahu za a samu abin da ake nema, tunda itikafin nan sai a masallaci za a yi. Wannan shine muka faɗi sharaɗi na ɗaya, adadi na kwanaki ba za a yi ƙasa da kwana 3 ba. Sharaɗi na biyu ya zama an yi shi a masallaci da wannan bayanin da muka yi. Sharaɗi na uku kuma cewa idan mutum ya wajaba a kare shi ya karɓi izinin wani, to bai halatta gare shi ya itikafi ba sai da izinin wannan wanin. Kamar yaya? Aka ce kamar matar aure. Matar da ya zamanto cewa idan ta je ta yi itikafi za ya zama ta hana mijinta ainihin ya zamanto cewa ya ta shiga haƙƙin mijinta. Lokacin da mijinta yake da buƙatar ta, ita kuma tana itikafi, hakan zai janyo ta tozarta haƙƙinsa. To ana aka ce wajibi ta nemi izininsa. In shi ya bata izini shi kenan sai ta je. Duk da akwai ma malaman da suka ce ai kawai sawa'un za ta tozartar da haƙƙinsa ko ba za ta tozartar da haƙƙinsa ba, wajibi ne ta nemi izinin mijinta. Amma fatawar Sayyid Ali Khamenei a nan shine cewa wajibi ne a gare ta ta nemi izininsa idan yin itikafinsa zai zama ya yi karo da haƙƙinsa. Mace kenan ta aure. Sai kuma abin da ya shafi wato Shi kuma ɗa aka ce idan yin itikafinsa zai janyo ya cutar da iyayensa. Misali, in ya tafi itikafi akwai wani abu da yake musu na taimaka musu wanda rashin zamansa a tare da su da tafiyarsa wasu kwanaki 3 misali cikin masallaci yana ibada zai kuntata su, zai sa su shiga cikin yanayi. To kun ga idan aka yi haka ya tozartar da haƙƙinsu kenan. To a nan wajibi ya nemi izininsu. Idan suka ba shi izini cewa eh ka je ka yi itikafin, to shi kenan. In ba su ba shi izini ba, wasu malaman suka ce ma ai ya saba musu ma, ya yi sabo. Saban da ya yi ɗin nan ya tafi masallaci, to wannan itikafin nasa baɗil ne, ɓatacce ne. Haka ita ma mace, idan mijinta ya ce mata bai ba ta izini ba kada ta je ta yi itikafin nan, sai ya zama na ya ma hana ta, ba ma wai fa ta karɓi izininsa ba, ya hana ta ta yi itikafin nan, sai ta tafi ta ce a aikin ibada ya za ka hana ni in yi aikin ibada, sai ta tafi ta je ta yi itikafi. To a nan shigar ta masallacin ma haramun ne, zamanta masallacin haramun, domin fitarta daga cikin gida haramun ne saboda mijinta bai bata izini ba. Don haka ta aikata haramun, ga saban sabawa mijinta, ga kuma itikafin da ta je ta yi shirme, ta yi abin da ba shi da wani amfani a gare ta, domin ba a saba wa Allah, ba a bauta wa Allah ta hanyar sabansa. Wannan kenan. Sai mas'ala ta gaba, wato abin da ya shafi sharaɗi na gaba, cewa shi itikafin nan dole ne, sharaɗi na huɗu kenan na itikafi, dole ne ya zama a kamar yadda muka faɗa, ya zamanto cewa an yi shi da niyya, niyyan nan kuma ta zama ta zarce tun daga fara itikafi har zuwa ta. Domin idan mutum ya fara itikafin nan da nufin cewa ya zo ya fara itikafin nan qurbatan ilallah, sai kuma daga baya sai ya canza niyya, to kuma fa yau ya kamata ya azumin nan ba qurbatan ilallahi ba, ya nuna dan wasu su gan shi, ko kuma a'a ya ma yanke ya fasa itikafin. To saboda haka yanzu ya yanke niyyarsa, wannan niyya da bata zarce har zuwa ƙarshe ba, to ta ɓata masa itikafi. Sai aka ce amma ai idan tun farko ya shiga itikafin nan da niyyar cewa zai itikafin nan qurbatan ilallah, hakan ya ishe shi. In ya zama yana kan wannan abin nasa har ƙarshen kwanakin da zai gama itikafi, shikenan yanzu itikafinsa ya inganta, babu wata matsala. Ita kuma niyyar nan mun yi bayani yadda ake yin niyya, ba buƙatar mutum ya zo ya ce ai na yi niyyar yin itikafi kaza kaza, ko kuma aka ce qasdul wajhi, cewa mutum ya ce a na yi niyyar yin itikafi na wajibi ko na yi niyyar yin itikafi na mustahabi. Aka ce duk ba buƙatar wani haka, ya ƙudirce ya yi niyyar yin itikafin nan qurbatan ilallah ya wadatar masa. Ko da yake cewa an ce yana da kyau idan ya yi na rana ta ɗaya, ya yi na rana ta biyu, to rana ta uku ya jaddada niyya ta wajabci. Wannan ana so ne amma ba wajibi ba ne. Saboda ƙurewar lokaci za mu dakata a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.